Hadiza Gabon ai za ta yi tafiya. Babanta ya dakatar da ita, ce sai an yi aurenta da sai an maida aurenta da AS mijinta. Saboda haka an zo ranar da aka yi baiko, aka yi biko, an yadda kowa ya yadda, waya ta shigo, ana kiran waya ana ɗaga, aka ji mace ce tana tambayar sa ina yake, ga ta shigo Kaduna, tana wani hotel zai iya sauka. Aure ya sake lalacewa. That's why Hadiza ta yi tafiyar ta. Ni na tashi gurin kakata da kakana, a gurinsu na tashi, amma a Sharaɗa na aka haife ni. Abin da yasa ake kira na Falalu Ɗorayi shine lokacin da na shiga Kannywood a 1996 kenan, a 96, duk wanda yake Sabon Titi abin da yake ɗauka daga lokacin da ka huce Ƙofar Famfo, zan ce Dukawai kenan a lokacin ake kiranta, ba a kiranta Ƙofar Famfo, ko kuma ce daga inda ka wuce WTC, duk inda ka wuce nan gurin in ka taho haka kana wuce gate ɗin 'yan ƙosai, ka wuce ƙarshen waya, to duk abin da i wannan gurin har yi gaba har yi jefan shekara Ɗorayi ake kiransu. Ko kaga a wannan akwai me ake ce mata, akwai Gaida, akwai Zawa Ciki, waye, amma duk wa'annan Ɗorayi ta shanye su. To balantana magana Ja'en su Maƙera su Jilawa irin su Sabon Gida da sauransu, wa'annan duk Ɗorayi ta shanye su. To shi sa duk wanda ya tashi kawai sai ya dinga cewa Falalin Ɗorayi maimakon Falalin Maƙera ko wani abun nan. Sai na ga a lokacin da na fara fitowa a fim, rubutu na fara abun nan, sai na ga an rubuta Falalin Ɗorayi. Su Falalin Ɗorayi suke ce min, ba Falalu Ɗorayi ba. Sai na ga to a inda aka yi haka to kuma fa za a rasa sunan mahaifina. Shi sa na koma na saka wannan A ɗin a tsakani, nake cewa Falalu A Ɗorayi, Falalu Abubakar Ɗorayi. Amma dai ainihin ni mutumin Ja'en Maƙera ne, wanda kuma dama duk ya san tarihi na ya san ni abin nan ɗan nan ne. Sarki goma zamani goma, ko ba haka ba ne? Amma kullum na faɗa, kuɗin da aka samu a sinima ba da yake da kuɗin da aka samu a ɓangaren CD da DVD ba. Haka kuɗin da aka samu a DVD ba da yake da wannan kuɗin da ake samu na yanzu ba. Akwai dalili. Hujjoji na a can gurin, lokacin sinima kuɗi kaɗan za ka kashe. A iya wafa ka mai da kuɗinka, a iya wafa wadda take Fage, wanda yanzu ta koma ina ji a bankuna ne a tsakanin, ina ji wani banki ne a cikin ta. A iya wafa. Sauran sinimu da zaka zagaya duk riba kake samu. Kuma kuɗin da ka kashe bai da yawa. Sai dai production na wancan lokacin ba ɗaya yake da na yanzu ba. Saboda wancan lokacin kusan ana production ba wai a fita lokaci guda ɗaya a yi shi a jere ba. Za a ɗauki lokaci, a ɗan sa lokaci, a sake fita, a sake samun lokaci, a sake haɗa kuɗi, a fita har ka gama fim ɗinka. In ka dawo ɓangaren lokacin da BSC yake kan tashi, ana samun kuɗi masu yawa. Akwai lokacin da a iya Kannywood da kake gani, ba iya abin nan ba, ba iya ma ka saki fim a DV, abin a VHS ba, a cassette ba. Poster ta waƙa da kai kaɗai tana baka kuɗin da ba mutum zai mamaki su. Ba kuɗin da ka kashe a fim ɗin ma tuni ka riga ka mai da shi tun a odiyon waƙa da ka saki. Ka bugu jacket ɗin ka raba a kasuwa, tun daga wannan lokacin ka mai da kuɗinka, ka ma ci riba. Balantana a zo a ce fim ɗin ya fita. To kaga akwai wannan bambanci. Ita kuma yanzu kasuwar YouTube kasuwa ce ta tsiraru, tsirari. In nace tsirari shine masana'antar fim tana da mutane aƙalla kasara an kai 60,000, sama da haka ma. Da kowanne kuma akwai producers da ake da su wa'inda a yanzu suna juya kuɗi a lissafi, in ka ɗauki lissafi sun kai mutum sama da 70 zuwa 80 wa'inda suke juya kuɗi. Ba wai wa'inda kawai dama aiki suke, wani rubutu, wani kaza da kaza, wa'inda suke fito da kuɗi ana yin aikin suna juya shi. A babban ƙalubale mana, ai duk masana'antar da bata da sinima ƙalubale take ci, tana cikin ƙalubale, ba za ta taɓa fita ba. Masana'antar Kannywood bata da sinima tata. Na ce sinima tata, alal misali ko da ta 'yan kasuwa ce, a ce sun maka sinima wanda za a ringa zuwa ana kalla. Duk masana'antar da ba Nollywood, abin da ya sa har yanzu kwanan nan wannan mai take da suna Funke Akindele ta saki fim. Funke Akindele ta saki fim. Ina ji a wannan satin da nake gani ta haɗa 2 billion. Duk da dai Ɗan Birni shi ya yi tashensa ne daga 2014 zuwa wajen 2019 aka dakatar da Ɗan Birni. An gama project ɗin, so wannan dai kusan shi ne a cikin series da fi bani wahala. Abin da kuma ya sa ya bani wahala, saboda fim ne ba irin na gida ɗaya ba. Fim ne na ƙauye. Fim ɗin ƙauye yana da bambanci da abin nan, da fim ɗin falo.
Wannan dai shine kawai. Idan abin da ya shafi alfahari ne, zan ce Ahalil Kitabi. Ahalil Kitabi shine fim ɗin da na san mun yi shi akan abin da ya shafi addini na Muslim da Christian, rayuwa da kuma abubuwa da suka faru cikin fim ɗin har zuwa lokacin da ni da kaina na ɗauki yarinya daga Gombe ta zo da ni da Saifullahi Sabzuwar muka kai ta gaban Dr. Ahmad Gumi, ɗan gidan Marigayi Gumi kenan, ta musulunta a hannunsa. Wannan ni na kai ta kuma a dalilin Ahalil Kitabi. Sannan akwai yarinyar take hannun Hassan Giggs wadda take musu aiki lokacin Muhibba tana da restaurant, ita ma ta musulunta dalilin Ahalil Kitabi. To wayannan suna cikin, ina cikin alfahari na shi Ahalil Kitabi. Idan kuma abin da ya shafi samun award ne da kuma recognition, to zan ce fim uku ne: Karan Bana, Sandar Kiwo, sai kuma Juyin Sarauta na Hajiya Balaraba Ramat. Ina da sana'o'i ko lokacin da nake harkar fim. Na farko ni kafinta ne. Kafinta ne kuma kafintan me ake cewa ba na furnitures ba, kafinta ne na gida da abin nan. Kuma ni sana'ar mu dai ma mu daga kan abin da za a ce in dai wannan fili ne, mu tsaga maka shi, mu fitar da shi, mu maka bulo na ƙasa da na bulo na siminti kenan, duk muna yi har zuwa mu gina maka shi har mu kai maka shi, duk sana'a ta ce wannan. Sannan kuma ni na taɓa farauta. So kaga ba abin nan ba ne, amma dai na tabbata da ban abin da mahaifina ya so da ba dan fim ba, ina ji gaskiya soja ne. Dan gaskiya abin da ya so in zama kenan. To TikTok ma yanzu kamar stage ne shi ma. Za ka iya discovering ɗin actor a gurin, kuma an ma yi discovering ɗin mutane da dama. Akwai wanda daga nan aka gansu. Yanzu alal misali, kafin wasu matan su zama jarumai a Kannywood, ai waƙa suka fara a YouTube. Kuma waƙar ta sa aka gano su, aka ga suna da potential haka zuwa yanzu sun zama jarumai. Ai layi ne da yake fita da jarumi, saboda ka iya ma ba da ɗaukan hankali a wani content da za ka yi creating. Ai talent ne ba ƙarami ba. So gaskiya ina respecting ɗin duk wani wanda yake irin wannan harkar. Na san wataran muna ana tafe ana tafe sai wani producer ko director ya gano potential ɗinsa ya zo ya aiki da shi. To gaskiyar magana ba gaskiya ba ne a cewa Hadiza ba ta yin wasu fina-finai sai na. Akwai manyan mata, ita tana cikin manyan mata. Na san cewa da gama da Gidan Badamasi wannan da ake kallo season 7 ɗin nan kusan shekara guda. Dan tun damuna bara muka gama shi. To wasu abubuwa ne dai na kunji-kunji suka ɗan ringa biyo bayan aiki, kuma wannan sai dai kai haƙuri. Ba za ka ce ba za ka samu matsaloli a cikin abubuwan da kake yi ba. Yana cikin jarabawa ma da dole ka yarda da alkhairi da sharrin ta duk wadda ta zo kuma ka karɓa. Amma already in mutum ya kalli season 6 ya kalli cewa daman Hadiza Gabon ai za ta yi tafiya. Babanta ya dakatar da ita ce sai an yi aurenta da sai an maida aurenta da AS mijinta, saboda haka an zo ranar da aka yi baiko, aka yi biko, an yadda kowa ya yadda, waya ta shigo, ana kiran waya ana ɗaga aka ji mace ce tana tambayar sa ina yake, ga ta shigo Kaduna tana wani hotel zai iya sauka. Aure ya sake lalacewa. That's why Hadiza ta yi tafiyar ta. To shi sa wannan karan zaka ji muryar ta mutane suka fi ji ba a wannan ɗinta, saboda bata dawo daga tafiyar da ta tafi ba. Kuma dama haka labari yake. Layi ne mai mugun tsayi, kuma ita Kannywood wani fage ne da sauri baya ba da abin da kake nema, kuma jinkiri baya hanawa. Mun gani da dama akan mutane da yawa. Abin da nake so dai kawai mutum ya saka ya sa determination, dedication, juriya, ka kuma ƙarfafa wa kanka gwiwa cewa abin da ka zo yi ɗin nan fa shi ka zo yi. Wallahi za ka yi making. Amma gaggawa aikin shaiɗan ce. Kuma ba abin da Allah baya bayarwa, sai dai in baka nema a gurinsa ba. Kar ka yarda cewa wani ne zai baka, kawai ka nema gurin Allah. Na fito neman wannan abin, Allah ka taimake ni, Allah zai baka. Wannan ita ce shawarata. Kuma abin da ya sa na fara ambatar haƙuri shine ba abin da yake faruwa a rayuwar mutum inda bai haƙuri ba. So kawai duk abin da ka sa a gaba cikin Kannywood ka yi haƙuri. Ka sa shi a gaban Allah da ka nema gurin Allah, Allah zai baka shi.